Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jinjina wa shugaban hukumar NDLEA da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, Janar Buba Marwa mai ritaya, tare da jami'ansa sakamakon gagarumin nasarar da suka samu wajen ƙwato kilogiram 1,855 hamma da ɗoriya na hodar Iblis a birnin Lagos. Buharin ya jinjina wa Marwa ne sa'ilin da ya buga masa waya daga Amurka inda yake halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya saboda rahoton nasarar da hukumar ta NDLEA ta samu. Shugaban ƙasa ya shaida wa Marwa cewa yana matuƙar farin ciki da ƙoƙarin da yake a hukumar wajen kawar da amfani da kuma safarar miyagun ƙwayoyi wanda ke yi wa jama'a illa. Sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yada labarai Femi Adesina ya raba manema labarai ta ce Buhari ya bayyana cewar yana matuƙar alfahari da nasarorin da Marwa ke samu, abin da ke nuni da cewar bai yi kuskure ba wajen naɗa shi a matsayin jagoran hukumar ta NDLEA. Adesina ya ce Buhari ya kuma shaida wa tawagar ministocinsa da ke tare da shi a New York cewar Marwa na aiki tuƙuru domin kama tan 2 na hodar Iblis ba ƙaramin aiki ba ne. A ranar Litinin hukumar ta NDLEA ta gabatar da tarin hodar da ta kama wanda aka yi mata kiyasin kuɗi a kan dala miliyan 278 da kuma naira biliyan ko kuma naira biliyan 193 tare da wasu mutane biyar, cikinsu kuwa har da wani ɗan ƙasar waje da ya yi suna wajen hada-hadar miyagun ƙwayoyi. Sanarwar ta ce jami'an hukumar sun kwashe tsawon kwanaki 2 suna aiki a Lagos kafin kama hodar bayan ɗaukar dogon lokaci suna ɗana tarko. Nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta fitar da jerin sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da na majalisar dattawa da kuma na majalisar wakilai na dukkanin jam'iyyun ƙasar nan da za su fafata a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. INEC ta fitar da jerin sunayen ne a ranar Talata 20 ga watan Satumbar da muke ciki, inda ta ce jerin na kunshe ne da sunayen 'yan takara daga jam'iyyu 18. An wallafa jerin sunayen na 'yan takara daga dukkanin mazaɓun ƙasar nan a shafin intanet na INEC. Za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisun dokokin tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, sai na gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi ranar 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. A jerin sunayen akwai 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakansu su 18 daga jam'iyyu daban-daban, sai kuma 'yan takarar majalisun tarayya daga jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja a ƙarƙashin jam'iyyu daban-daban. Baya ga sunayen 'yan takarar da ta wallafa, INEC ta kuma bayyana jinsi da shekaru da matakin ilimi na kowanne daga cikin 'yan takarar. Yanzu kuma sai batun ilimi, inda kotu ta umarci ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU da ta janye yajin aikin da take yi ba tare da ɓata lokaci ba. Kotun ma'aikata ta bayar da wannan umarni ne a ranar Laraban nan, bayan da malaman jami'ar suka shafe sama da watanni 7 suna gudanar da yajin aiki. Gwamnatin tarayya ta maka ƙungiyar a kotu ne tana buƙatar da a tilasta mata komawa bakin aiki bayan ɓangarorin biyu sun gaza cimma matsaya domin kawo ƙarshen yajin aikin ƙungiyar. Lauyan gwamnatin tarayya Chuk Igwe ya bayyana wa kotun cewa baiwa ASUU umarnin na da mahimmancin gaske kasancewar ƙungiyar ta kawo tsaiko ga harkokin karatu, wato koyo da koyarwa a jami'o'in ƙasar nan. Gwamnatin tarayya dai na buƙatar kotun ta bayyana halasci ko haramcin yajin aikin na ASUU. To dangane da wannan batu, gwamnatin jihar Kaduna ta gargaɗi ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar nan da kada ta toshe hanyar Kaduna zuwa Abuja kamar yadda ta shirya yi. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida Samuel Aruwan shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce ba za mu amince da matakin ɗaliban ba domin karya doka da oda ne. Sanarwar ta ƙara da cewa lamarin ka iya haifar da tashin hankali, don haka ta gargaɗi al'ummar jihar da kada su sa kansu a cikin wannan zanga-zanga. Rahotanni dai sun yi nuni da cewa ɗaliban na nuna fushinsu ne akan watanni 7 da aka shafe ana yajin aikin malaman jami'o'i, wanda hakan ya sanya ƙungiyar ɗaliban ta yanke hukuncin datse manyan hanyoyin sufuri, ciki kuwa har da titin da ya tashi daga Kaduna zuwa Abuja da kuma filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, har sai an biya musu bukatunsu. Ko a ranar Litinin sai da ɗaliban suka toshe hanyar da ke zuwa filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas, lamarin da ya haifar da rudani da soke tashin wasu jiragen saman, kasancewar fasinjoji sun shafe sama da awowi 8 a cunkoson motoci. Yanzu kuma sai batun yanayi, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta yi gargaɗin yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa, wato fuskantar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar nan 14 sakamakon tumbatsar da kogunan Niger da Benue suka yi. Gargaɗin wanda NEMA ta fitar da haɗin gwiwar hukumar da ke kula da koguna ta ƙasar nan ta ce ambaliya za ta shafi jihohin Adamawa da Taraba da Benue da Niger da Nasarawa da Kebbi da kuma Kogi, baya ga yankin Niger Delta da Edo da Delta da Anambra da Cross River da kuma Bayelsa. A jawabinsa a gaban manema labarai, Darakta Janar na hukumar ta NEMA, Mustapha Habib Ahmad, ya buƙaci gwamnatocin jihohin nan da wato jihohin da ambaliya za ta shafa da su ɗauki matakan sauyawa matsugunan al'ummomin da ke cikin haɗari domin ba su kariya daga ambaliyar. Mustapha Habib Ahmad ya ce a zantawar da ya yi da hukumar kula da koguna ta Najeriya, sun tabbatar masa da cewa masu kula da madatsar ruwa ta Lagdo da ke Kamaru sun saki wani adadi na ruwa daga madatsar tasu a ranar 13 ga watan da muke ciki na Satumba, wanda kai tsaye ruwan zai shiga kogin Benue. A cewar NEMA, shigar ruwan cikin kogin na Benue zai haddasa tumbatsar da za ta kai ga ambaliya wacce za ta shafi jihohi 14. Hukumar kula da koguna ta Najeriya NIHSA ta ba da tabbacin cewa shigowar ruwan daga Kamaru yanzu haka ya cika ma'adanan ruwan da ƙasar nan ke da su, ma'adanan ruwan da ƙasar nan ke da su da suka hada da Kainji da Jaba da Shiroro da wato da kuma Shiroro, waɗanda ake sa ran su tumbatsa daga yanzu zuwa ƙarshen watan Oktoba mai zuwa mai kamawa. To dangane da wannan batu ne al'ummar garin Mariga da ke ƙaramar hukumar Bariga ta jihar Niger ke neman gawawwaki sama da 500 da ake fargabar ambaliya ta yi awon gaba da su tun daga wata makabarta da ke garin. Babban limamin Mariga, Alhaji Hassan Na'ibi, shine ya tabbatar da faruwar lamarin ga kafar yada labarai ta BBC Hausa a ranar Laraban nan. A cewarsa, ambaliyar ruwa ta lalata kaburbura fiye da 1,500, amma an sake binne gawawwaki kimanin 1,000. Ya kara da cewa yanzu haka ana neman sama da gawawwaki 500 da ake tunanin ambaliya ta yi gaba da su a makabartar ta Mariga. Sai dai limamin ya ta'allaka matsalar da aikace-aikacen masu haƙar ma'adinai a kusa da makabartar, don a cewarsu ba su taɓa fuskantar yanayi irin wannan ba a sama da shekaru 60. To dangane da wannan batu, hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce gonaki 14,496 ne ambaliya ta yi awon gaba da su a ƙananan hukumomi biyar na jihar Kano. Yayin ziyarar da ya kai jihar ta Kano, Darakta Janar na NEMA Mustapha Ahmad Habib ya ce daga cikin yankunan da suka samu matsalar akwai garuruwan da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomin Warawa da Wudil. Sauran kuma na ƙarƙashin Bebeji da Rano da kuma Dawakin Kudu. Ya ƙara da cewa Shugaba Buhari ya umarci hukumar da ta duba girman ɓarnar da ambaliyar ta haddasa, inda ya alkawarin taimakawa waɗanda abin ya shafa. Yankunan da lamarin ya shafa sun haɗa da Warawa Gishiri Wuya mai gonaki 1,113, sai Larabar Gadon Sarki mai gonaki 1,135, Wudil na da gonaki 4,808, sai Bebeji mai gonaki 1,405, Rano na da gonaki 260, sai Dawakin Kudu mai gonaki 5,775 da ambaliya ta yi awon gaba da su. Dr. Mustapha Habib ya ce a yanzu za su miƙa rahoton su ga ma'aikatar lamuran jin kai, inda daga nan ne rahoton zai isa ga shugaban ƙasa. Haka zalika ya ce za su yi gaggawar ganin cewa tallafi ya isa ga hannun manoman da suka rasa gonakin nasu. Yanzu kuma sai batun shari'a, inda wata kotun majistare da ke zamanta a Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hanif Sanusi Ciroma ta aike da wani ɗan China nan da ake zargi da halaka matashiya Umar Kusum Sani, wacce aka fi sani da Ummita, zuwa gidan gyaran hali sakamakon rashin hurumin sauraron karar da ita kotun bata da shi.
A zaman kotun na Laraban nan, mai gabatar da kara Barista Khalifa Awal Hashim ya roƙi kotun da ta mayar da wanda ake tuhuma zuwa gidan gyaran hali har sai an samu shawarwari daga ma'aikatar shari'a sakamakon rashin hurumin da kotun bata da shi. Ana da zargin Mr. Geng Quarong da laifin kashe wata wato matashiya mai suna Ummul Kulsum Sani, inda ake zargin ya yi amfani da wuƙa ne wajen halaka ta. Kotun ta amince da buƙatar mai gabatar da kara inda ta aike da Mr. Geng zuwa gidan gyaran hali har sai ranar 13 ga watan Oktoba mai kamawa domin sake gurfanar da shi. Can kuma sai batun tsaro, inda jami'an tsaro suka kama wasu mutane 14 ɗauke da miliyoyin nerori da ake zargin suna amfani da kuɗaɗen wurin sayar da sabbin kuɗi a birnin Kano da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Da yake magana da manema labarai yayin gabatar da waɗanda ake zargin, kwamandan jami'an tsaro na Civil Defense a Kano, Adamu Zakari, ya ce an kama su ne a ƙwaryar birnin Kano suna cinikin sabbin kuɗaɗe. Ya ƙara da cewa sana'ar tasu ta ci karo da dokar Babban Bankin Najeriya CBN sashi na 20 wanda ya hana sayar da kuɗaɗe. A gaban manema labarai, wasu daga cikin waɗanda aka kama ɗin sun ce neman na abinci ne yasa suke wannan sana'a. Sashi na 20 na kundin dokar Babban Bankin Najeriya ya haramta yin jabin kuɗi ko talla ko kuma sayar da takardar kuɗin naira ko kuma duk wani kuɗi da ke fita daga bankin.
An same su ne da laifin sayar da naira wanda ya saba ma doka. CBN ko kuma babban bankin Najeriya shine kaɗai yake da hurumin ba da duk wani nau'i na kuɗin Najeriya ta kowace hanya. Amma akan samu ɓata gari domin suna so su yi kuɗi ta hanyar da bai tace ba, su samo sabi suna sayarwa, wanda ko da a musulunci ma haramun ne. A musulunce haramun ne ka sai da kuɗi ba daidai yadda aka baka ka karɓa ba. Saboda wannan sabo ne, an baka 100,000 ka ba da 150,000, misali na bayar kenan, to haramun ne. Saboda haka hukuma ba za ta yarda da irin wannan abubuwa da mutane suke ba, domin zagon ƙasa ne ga tattalin arzikin Najeriya. Kuma gwamnati a shirye take ta hukunta duk wanda aka kama in an tabbatar cewa yana da laifi, to lalle kuliya ba za ta ƙyale shi ba.
Kawo ni amma ba a samu komai a hannuna ba ni. Ba abin da aka samu sai ɗan tsohon kuɗi na ga nan.
To misali amma
Sai ai da kaɗi na.
To wannan zargi da ake muku kenan, kai a matsayin ka wanda ake ma zargi na sai da sabon kuɗi, babu shi kenan?
A babu shi. Ai da an sami ni da ko da naira 1 ne sai a kama. Amma ba a samu da ko naira 1 ba, aka tsohon kuɗi ne ga yana hannuna.
Al'ummar wasu yankunan jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya na nuna fargaba dangane da yiwuwar sake taɓarɓarewar matsalolin tsaro tun bayan hare-haren da sojoji suka kai wa dabar kasurgumin ɗan fashin nan, wato ɗan fashin dajin nan Bello Turji. Galibin mazauna jihar, musamman yankin arewaci, na cewa tun bayan hare-haren sojoji lamuran tsaro suka sake rincaɓewa, musamman ma akan titin zuwa Shinkafi bayan hare-haren ramuwa da yaran Bello Turji suka kai. A ƙarshen makon da ya gabata ne jirgin saman sojin Najeriya ya kai wasu jerin hare-hare a kan sansanin Bello Turji da ke daji, har rahotanni ke cewa an kashe wasu yaransa da dama. An ce ɗan fashin ya sha da ƙyar, kuma tun bayan wannan harin ne ake zargin yaransa da kai harin huce haushi a kan matafiya a masarautar Moriki da kuma waɗanda ake tarewa a titin Ƙauren Namo da zuwa Shinkafi. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa gwamnatin Birtaniya za ta ƙayyade farashin lantarki da iskar gas. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda Kamfanin mai na ƙasar nan NNPC ya yi zargin cewa yadda ake samun ƙaruwar fitar da tataccen mai ta barauniyar hanya ya kai ga ƙasashen Kamaru da Nijar da Mali da Jamhuriyar Benin har ma sun daina odarsa kamar yadda suka saba yi saboda wanda suke samu daga masu fasa ƙwauri. Shugaban kamfanin man na NNPC Mele Kyari ya bayyana cewar yadda ake safarar man ba tare da ƙaƙƙautawa ba ta iyakokin arewa maso gabashi da kudu maso yammacin Najeriya ya taimaka waɗannan ƙasashe samun man a sauƙaƙe. Kyari, wanda yake yi wa 'yan majalisu bayani akan yadda kan iyakokin Najeriya suka taɓarɓare, ya ce tun a sa'ilin da matatar man Kamaru ta ƙone bara, ƙasar ta daina siyo mai saboda wanda take samu daga Najeriya ta ɓarauniyar hanya. A yayin da ya ƙara da cewar haka matsalar take a Nijar, yadda za ka ga ana sayar da man Najeriya a cikin kwalabe. Shugaban kamfanin man ya ce waɗannan ƙasashe sun fahimci cewar man da ake safararsa ta ɓarauniyar hanya daga Najeriya ya fi musu araha, saboda haka ba su ga dalilin ɓata kuɗaɗensu ba wajen siyo tataccen mai daga ƙasashen duniya. Umar Ajiya, jami'in kamfanin NNPC da ya wakilci Kyari, ya ce da naira miliyan 5 kacal da ake bayarwa a matsayin cin hanci, kowa na iya yin fasaƙwaurin man daga Najeriya zuwa ƙasashen maƙwabta. Gwamnatin Birtaniya ta ce daga watan Oktoba mai kamawa za ta daidaita farashin wutar lantarki da iskar gas ga 'yan kasuwa sakamakon tashin gwauron zabo da makamashi ya yi a ƙasar. Ministan kuɗin Birtaniya Kwasi Kwarteng ya bayyana haka a ranar Laraban nan cewa za a ƙayyade farashin kowace megawatt ta lantarki a kan fam 211, a yayin da ta iskar gas kuma za ta kasance a kan fam 75. A cewarsa, mun yi haka ne domin tallafawa kamfanonin da suka kusa durƙushewa da kuma taƙaita hauhawar farashin kayayyaki a Birtaniya. Gwamnati za ta biya tallafi ga masu samar da makamashin da suka rage farashinsa ga abokan hulɗarsu da ba na cikin gida ba, a cewar ministan. Shirin dai zai fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 2022 zuwa ranar 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 ga duk masu amfani da makamashi daga ƙungiyoyin agaji da makarantu da asibitoci da kuma kasuwanni. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, shugaban Senegal da Tarayyar Afirka ya yi kira da a janye takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar Zimbabwe. Mr. Macky Sall ya yi kiran ne a jawabinsa a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin taronta na 77 a birnin New York. Macky Sall ya ce takunkumin na ƙara ta'azzara ƙuncin da al'ummar ƙasar ke ciki. Amurka da Tarayyar Turai ne sun ƙi janyewa Zimbabwe takunkuman domin a cewarsu babu wani ci gaba ta fuskar dimokuraɗiyya da kuma cin zarafin bil'adama, ga kuma taƙaita 'yancin faɗar albarkacin baki. Takunkuman da sun shafi kamfanoni da kuma ɗaiɗaikun mutane da suka haɗa da shugaba Emmerson Mnangagwa. Tattalin arzikin Zimbabwe ya shiga mummunan yanayi a 'yan shekarun da suka wuce, amma ba za a ta'allaka matsalar kacokan akan ƙaƙaba takunkumin ba. A wata mai kama da haka, Macky Sall ya buƙaci da a baiwa Afirka kujera a kwamitin Majalisar, wato kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da buƙatar kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya lalubo hanyar warware rikici a nahiyar. Bugu da ƙari, ya buƙaci a baiwa Afirka kujera a ƙungiyar G20 ta ƙasashe masu ƙarfin, wato ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki. Ana sa ran ƙarin shugabannin Afirka za su gudanar da jawabai a yau Laraban nan. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da tura ƙarin dakaru, wato dakarun ƙasarsa fagen yaƙi tun daga Laraban nan. A wani jawabi da ya gabatar ta gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce hakan ya zama wajibi domin kare kan iyakokin ƙasarsa. Putin ya ce ƙasashen yamma suna neman wargaza Rasha, yana mai cewa sun daɗe suna ɓata masa suna, amma ya ƙara da cewa Rasha tana da makamai da dama da za ta mayar da martani. Za mu yi amfani da dukkanin makaman da ke hannunmu domin kare mutanenmu, a cewarsa. Ya kammala jawabin da cewa ina da tabbacin samun goyon bayan ku. Ministan tsaron Rasha ya ce za a tura ƙarin dakaru 300,000 domin yin yaƙi a Ukraine.
Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda bayan da aka fara yin nisa a wasannin kakar bana a nahiyar Turai, fitila ta fara haska 'yan wasan da ke takarar lashe takalmin zinariya a gasar League a nahiyar Turai. Akan zaɓi duk ɗan wasan da ya zira ƙwallo mafi yawa a ƙarshen kakar domin yi masa kyautar takalmin zinaren idan an kammala wasannin. A cikin manyan gasar Turai biyar da ke kan gaba a taka leda a duniya, wato Premier da La Liga da Bundesliga da Serie A da kuma Ligue 1, a kan lissafi maki biyu ga ƙwallon da aka zira a raga. Sabon ɗan wasan da Manchester City ta ɗauka a bana, Erling Haaland, shi ne a kan gaba a cin ƙwallaye a Turai, inda yake da ƙwallaye 11 kawo yanzu. A ƙarshen mako City ta doke Wolverhampton da ci 3-0, inda ɗan wasanta ya haɗa ƙwallaye 11 a karawa bakwai a gasar Premier, yana da maki 22 kenan. Nice na fatan shawo kan tsohon kociyan Paris Saint-Germain da Tottenham Mauricio Pochettino domin ya maye gurbin Lucien Favre a ƙungiyar ta gasar Faransa, inji jaridar ESPN. Mai ƙungiyar Chelsea kuma daraktan wasanni na ƙungiyar na wucin gadi Todd Boehly na jin haushi da ɓacin rai da kuma mamakin yadda tsohuwar hukumar ƙungiyar da ta gabata bata nemi Aurelien Tchouameni ba kafin ɗan wasan tsakiyar ya tafi Real Madrid, inji jaridar Sport in Spanish. Ɗan wasan tsakiya na ƙasar Belgium Youri Tielemans ya ce bai yi nadamar zama a Leicester City ba a wato a bazaran nan, duk da yadda ake ta danganta shi da tafiya Arsenal, inji jaridar Sky Sports. Dan wasan tsakiya na Everton da ƙasar Brazil Allan ya fara tattaunawa domin tafiya ƙungiyar Al-Wahda ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa nan da makonni 2, inji jaridar Football Insider. Dan wasan gaba na AC Milan da ƙasar Portugal Rafael Leao yana son kulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar duk da cewa Chelsea na sha'awarsa, inji jaridar La Gazzetta dello. Wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.